أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه، وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa a ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To yan uwa, a yau in Allah subhanahu wata'ala ya yadda za mu tattauna akan matan Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya auri mata ɗai-ɗai-ɗai guda 23 Annabi alaihi salatu wassalam ya aura. Don haka, kamar yadda na yi bayani a baya, Annabi alaihi salatu wassalam ya auri mata guda 23, amma mafiya shuhura a cikin matan Annabi su ne guda 11, kamar yadda kowa ya san su guda 11, amma Annabi ya auri mata guda 23. Matan nan na Annabi, akwai waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya aure su, amma ba su tare a gidan Annabi ba. Akwai waɗanda Annabi ya aure su, suka tare a gidan Annabi. Akwai kuma waɗanda Annabi ya ce yana so zai aura, amma Annabi bai aure su ba. Kaga za mu kasa wato ainihin wannan bayani namu zuwa nukuɗa guda uku. Nukuɗa ta farko, matan Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya aure su ya zauna tare da su. Matan Annabi wanda ya aure su waɗanda amma bai tare da su ba, ma'ana ba su zauna a gidan Annabi alaihi salatu wassalam ba. Sai kuma na uku, su ne waɗanda Annabi ya ce yana so zai aura, amma bai aure su ba. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, ya auri mata guda 23. A cikin annabawan Allah akwai Annabi Dauda ɗan Isha, mata 100 ya aura, ɗai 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 guda 100 ya aura. Ɗansa Annabi Suleiman ya auri mata ɗai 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 guda 700 Annabi Suleiman ya aura, ya haɗa da ƙwarƙwara guda 300, in ka haɗa mata 1000 matan Annabi Suleiman. Amma Annabi Muhammad ya, saboda shi Allah subhanahu ta'ala annabawa bai ƙayyade musu iya matekun da za su aura ba, a'a, Allah ya saka musu dama su auri duk adadin matan da suke so. Amma mu kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙayyade mana. Allah subhanahu ta'ala ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Me Allah ya ce? Mathna wa thulatha wa ruba. Me Allah ya ce? Fa in kiftun Allah ta'adilu, Allah ya ce to ku koma baya, fawahidatun, ku guda ɗaya. Allah ya ce ku auri mata biyu, biyu biyu. Allah ya ce idan ba za ku iya biyu ba, to ku auri guda uku. Idan guda ukun ba za su yi muku ba, Allah ya ce to ku auri guda huɗu. Amma idan ba za ku yi adalci a cikin mata guda biyu ko uku ko huɗun nan ba, Allah ya ce to ku auri guda ɗaya. Idan ɗayar ita ma ba za ta riƙu ba, Allah ya ce to au ma malakat aymanukum, ko kuma ku riƙa daga abin da wato daman ku ta mallaka, shine baiwa, kuyanga da makamantansu. To haka Allah subhanahu wataala mu kuma yayi mana wannan tsarin. To don haka kaga mu Allah subhanahu wataala yayi mana tsari, duk da dai kaga mu Allah ya ce mata huɗu za mu aura, kana haura huɗu sai a ce to ka saba wa shari'a. Amma ni na ga wani maƙocinmu ya auri mata shida, sai da aka dinga rigima da shi har wajen mai unguwar unguwarmu, sai da aka je wajensa akan yaya za a yi. Shi a kusa da gidanmu ma mata biyu ya ajiye, ga ɗaya ga ɗaya, ga kuma guda huɗu can ya ajiye su a wasu wajen. Kuma abu da zai baka ma takaici, duka matan nan guda shida a gidan haya suke. Amma haka ya zo ba a san matansa shida ba, sai da ainihin abu ya kai ya kawo, sai aka ji ashe matansa guda shida. Rigima ta je, waɗannan yaran suna ɗan damuna da surutu, don Allah su ɗan abin nan. An gane ai. Sai ya zama da cewar wato aka je wajen mai unguwa, aka ce yaya yaya, ya ce wallahi matansa shida. Mai unguwa ya ce to lallai ka saba wa shari'a, ka saki mata guda biyu ka riƙe guda huɗu. Ya ce shi wallahi duka yana son su. Aka ce to in ka ƙi a nan za a kai ka kotu wajen alƙali ya ma hukunci. In aka je wajen alƙali, shi alƙali ya san yadda zai da kai. Da ƙyar da ƙyar aka samu aka raba shi da mata biyu, ya zama na da mata huɗu. To amma ya saba wa shari'a. Amma wanda yake mumini mai imani, to mata huɗu zai, ko biyu ko uku ko ɗaya. In ita ma ta gagari riƙuwa, ya riƙe, ya samu ainihin kuyanga ko baiwa. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya auri mata guda 23 kamar yadda na faɗa. Kuma waɗannan shi yasa yana da khususiyar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Annabi ko mace ya gani ya ce ke ina son ki, zan aure ki, to ta zama matar Annabi kuma ta zama baba duk wani mai imani. Haka tsarin manzon Allah. Shi yasa Allah ai ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Me Allah ya ce? Wa azwajuhu ummahatil mu'minina. Allah ya ce matan manzon Allah iyayen duk wani mai imani ne. In dai kana da imani, to matar Annabi ta zama babarka. Yau ko ‘yarka Annabi ya aura, to ita wannan ‘yar, kaga dai ‘yarka ce, amma ta zama babarka. In ka zo gabanta sai dai ka faɗi ka gaishe ta, ba dai ta gaishe ka ba. Saboda me? Ta zama babarka, ita matar manzon Allah ce alaihi salatu wassalam. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama matan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam idan ya saki mace, to duk duniya ba wanda ya isa ya aure ta. Yau Annabi ya auri mace, in Annabi, shi yasa shi a tsarin manzon Allah baya cewa da matarsa ke na sake ki, a'a. Annabi sai dai ya ce wance sa kayan ki tafi wajen ahalinki, iyayenki. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya auri mata guda 23. Don haka a bayaninmu a yanzu, kamar yadda na faɗa, za mu raba shi zuwa nuƙuɗa guda uku. Za mu fara ɗaukar nuƙuɗa ta farko, matan Annabi guda 11 waɗanda Annabi ya zauna da su a gidan aure, Annabi ya rayu da su, suka zauna a gidansa. Idan muka gama da wannan nuƙuɗas, sai mu dawo zuwa nuƙuɗa ta biyu, ita ma sai mu ɗauke ta. Su wane ne Annabi ya aure su Amma ba su tare a gidan Annabi ba, sai mu ji sunayensu, ga shi, ga wance da wance da wance da wance. To menene dalilin da yasa ba su tare a gidan Annabi ba? Sai a ji dalilan. An gane ai. To idan muka ɗauki wannan nukuɗa ta biyun, sai mu ɗauki nukuɗa ta uku ta ƙarshe. Su wane ne Annabi ya nemi aurensu kuma Annabi bai aure su ba? Da wacece da wacece, su nawa ne? Kuma me dalilin da ya sa Annabi ya nemi aurensu kuma aurensu bai yiwu da Annabi ba? An gane ai. To sai mu ainihin raba nukuɗar tamu zuwa gida uku. Yanzu za mu fara ɗaukar nukuɗa ta farko, sai mu ji ta. Mata guda 11 da Annabi alaihi salatu wassalam ya aura, akwai Asaida Khadija, akwai Asaida Saudat, akwai Asaida Aisha, akwai Asaida Hafsa, akwai Asaida wato Maimunatu, akwai Asaida Ramlatu, akwai Asaida Juwaira, akwai Asaida Zainab, akwai Asaida Zainab ta biyu, sannan akwai Asaida Safiya. Waɗannan su ne matan Annabi alaihi salatu wassalamu guda 11. To daga cikin matan nan guda 11, guda shida Larabawa ne Ƙuraishawa, guda huɗu Larabawa ne amma ba Ƙuraishawa ba, sai guda ɗaya tak, ita kuma ba Balarabiya ba ce ba, ba Baƙuraishiya ba ce ba, ita Bayahudiya ce. An gane ai. Larabawan nan, Ƙuraishawan nan guda shida daga matan Annabi, akwai Asaida Khadijatul Kubra bintu Khuwailid, akwai Asaida Aisha binta Abubakar Siddiq, wannan Ƙuraishawa ne Larabawa. Akwai Asaida Hafsa bintu Umar bin Khattab, akwai Asaida Ramla, wato Ummu Habiba kenan, binta Abi Sufyan Sakhar bin Harbin. Akwai Asaida Saudat bintu Zam'ata, ita ma Balarabiya ce, Baƙuraishiya ce. Sannan sai wato Ummu Salma, ita ma Baƙuraishiya ce, Balarabiya ce. Waɗannan su ne Larabawa Ƙuraishawa daga matan Manzon Allah alaihi salatu wassalamu guda shida. Sai Larabawa waɗanda ba Ƙuraishawa ba, akwai Asaida Zainab, akwai Asaida Zainab, akwai Asaida Juwaira, sannan kuma akwai Asaida Maimunatu. Waɗannan su ne matan Annabi alaihi salatu wassalamu guda shida, amma a guda huɗu kai, Larabawa waɗanda ba Ƙuraishawa ba. Sai ta cikonsu ita ce Asaida Safiya bintu Huwayyi, ita kuma wato Bayahudiya ce daga ƙabilar Bani Nadiri. Ka san a Yahudawan Madina akwai Banu Ƙainuƙa'a, akwai Banu Nadiri, akwai Haibara, akwai Najarana. Waɗannan duk Yahudawa ne. To tana daga Yahudawan Banu Nadiri ita Safiya. To waɗannan su ne matan Annabi alaihi salatu wasalam guda 11 waɗanda Annabi ya zauna da su a gidansa. Ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance a gidan Manzon Allah alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam, mata guda biyu sun yi wafati a hannun Annabi. Ta ɗaya ita ce Asaida Khadija, sai Asaida Zainab, wacce ake kiranta da Ummul Masakin. Ta yi wafati, sun yi wafati a hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya yi wafati ya bar mata guda tara a duniya alaihi salatu wassalam. To don haka a dai wannan nukuɗa ta farko za mu ɗan tsaya mu buɗa ta, za mu ɗauki Matan annabin nan guda 11, kowace za mu ji yadda manzon Allah ya aure ta. Wa manzon Allah ya fara aura a rayuwarsa ta farko? Ita ce Asaida Khadijatul Kubra bintu Khuwailid. Annabi ya aure ta yana da shekara 25 a rayuwarsa, ita kuma tana da shekara 40 a rayuwarta. Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. Dalilin auren Asaida Khadija da Annabi, wato tarihi ne mai tsayi, amma a taƙaice za a kawo shi. Asaida Khadija an sani 'yar kasuwa ce a Makka. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mata fatauci,